Ji da baki kuma.
Allahu akbar.
Malam, kai na karga inda ake baki. Ya aka ji da baki? To kulli yawmin gashi nan aikin kenan. A rayuwarsa kullum aikin kenan. Ba hisa nan gaba za mu karanta masu siffanta shi suna cewa laysat lahu raha. Ne bai taɓa hutawa ba. Ya ce wai yanzu bari i ware wani lokaci ije ya huta, kwakwalwarsa ta samu sararawa. Tun da ya zo duniya bai taɓa yin haka ba. Kullum a aiki ake, kullum a aiki ake, saboda shi ne khalifa na Allah, shi ne wasu bayi tsakaninsu da Ubangiji. Duk inda aka ka tike ka tafi ka tafi ka tafi cikin irfani, to in ka je da shugaba za ka gani a gurin. A sai dai ka je gurinsa. Ai karɓa daga Allah sai annabi, sai shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وأخرجه إلى الخلق سفيرا صادقا.
Kuma Ubangiji ya fito da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga halitta yana matsayin jakadan Allah, shine ambassador kenan, safir. Ko me bayi kuke so, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Allah ne faɗi wannan. Kanka ce ko wani malami ne yayi salati da yawa abin ya ruɗa shi ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. A'a, wanda i halitta ne ya faɗa. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha, ya ce wastaghfara lahumur rasulu, Allah ce lawajidullaha tawwabar rahima. Yace wallahi a nan gurin ka san ina ce ni ne shadidul iqabi ko ni ne almuntaqimu. To a gaban annabi ba wannan sunan nake da shi ba, sunana at-tawwabu ar-rahim. Lawajadullaha tawwabar rahima. Haka ne. Sai masu yabo suke cewa man zarahu fallahu ya gafiru zambahu. Da ka ziyarci shugaba, Allah ya gafarta maka. Ƙwarai.
وجعل داءته داءته وموافقته موافقته.
Ya ajiye wani bawa tsakaninsa da bayi, ya ce shi wannan bawan in dai ka bi shi to ni ka bi ni. Man yudi'ir rasula kada da Allah. Duk wanda ya bi wannan babban annabin nan, Allah ya ce faqad ata Allah. Ba kamar ya bi Allah ba ne. Allah ya ce kawai haƙiƙa ni ka bi, in ji Allah. Can kuma ya ce waɗi'ur rasula, ku bi annabi Muhammad. Ubangiji ya girmama shi. Wa muwafaqatahu muwafaqatahu. In har kuka yi abu ya dace da annabi, ya ji abin yayi daidai, to Allah ya ce ni ma yayi min daidai. In dai ka yi daidai ka dace da shugaba, to shikenan ni ma ka dace da ni. Su sahabbai da suka zauna da shi ba nan ba mun karanta a hadisi ba, an gama aikin hajji ana ta shirin tafiya, ana kayya kayya, kowa shirya za a koma Madina. An kama hanya, ana zuwa ziduwan aka ga Abdullahi dan Umar ya ajiye kaya. To yanzu aka fara tafiya, ya ka ajiye kaya kuma? Yace a nan zan kwana. To ya zaka kwana a nan yanzu fa aka fito za a tafi gida? Yace mai sauri ya tafi gida, ni sai in kwana a nan. To ai an gama aikin hajji. Yace ai nan gun ba aikin hajjin ba ne, da muka taho ne dai Kamilu Zati ya kwana a nan gurin. To billahi lazi in ka ga na wuce nan ban kwana ba, wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai na kwana. To me hikima kwana? Yace ni ma ban sani ba, amma dai sai na kwana a nan gurin. To da shugaba ya kwana a nan, kuma ba a aikin hajji ba ne, ba komai ba. To bauta ce, ce ni dai ba ruwana, tun da ya kwana a nan sai na kwana. Wanda yake so ya maza ya tafi ya tafiyarsa, amma ziduwa sai na kwana tun da na ga Kamilu Zati ya kwana a gurin. Saboda yana son muwafaka da Allah.
فقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
من يطيع الرسول فقد أطاع الله.
Duk wanda ibi wannan ƙasaitaccen annabi, faqad ata Allah, ya bi Allah.
وقال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
To an gama waccan magana. To sai alƙali ya ce a cikin ayoyin da zan ɗauko in kuma nuna wa mutane matsayin annabi a gurin Allah, to ga wannan ayar. Kowane annabi idan Allah ya turo shi, iya labarin da zai baka shine na aiki annabuwa ne zuwa suwa ne. To magana ta ƙare, an gama magana. Idan kuma ya kama zai ƙara wani bayani, sai ya ce da na aike shi ce masa ne ice kaza, ice kaza. Yanzu su annabi Musa da zai aike shi zuwa Fir'auna, ai kaga ce masa izhab ila fir'auna innahu daga. To amma in ka ji ga abin da nake so ka ce, faqul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha, abin da zaka gaya masa kenan. Da za su tafi da annabi Haruna, ya ce ka haɗa ni tafiyan nan sai dai mu tafi mu biyu, ka ƙarfafe ni da Haruna. Sai ya ce gashi nan na haɗa ka da Harun, amma idan kun je faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kaji wani shugaban mu, kaji yadda ake in an aike shi. Annabi Nuhu cewa inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka, ga abinda na gaya masa, ka yi wa mutanenka gargaɗi min qabli an yatiyahum azabun alim. Allah shine masanin gaibi, ya san duk kashe su zai nan gaba. Yace to kai musu gargaɗi, kai musu gargaɗi. To yayyayi da ije ya ce ni da auta qaumi laylan wani haran, na iyayi na wallahi na gaji, ka kashe su kawai ubangiji, duka hallaka su. Allah ya ce to shikenan, ka kera jirgin ruwa da za mu kashe su. To wannan shine sigar yadda Allah yake aiken annabawa zuwa ga mutanensu. Amma shugaba fa malam, idan zai aike shi, shi ba cewa yake da na aike shugaba cewa ne ka ce kaza ka ce kaza ba, a'a a'a, cewa yake ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Yace na aike ka to kuma gurin suwa, gurin kaunu gaba ɗaya. Saboda haka yanzu litahkuma bainan nasi bima araka Allah, Allah ne ya bashi wannan. To saboda haka a nan gurin kuma da abin ya ga sai wanda duk wanda ba Allah ba ba shi da majingina in ba kai ba. Na aiko ka dan ka zama kai ne madafin dafawar bayi duk gaba ɗayansu. A gurin ka za su samu salama. Masu fassara ayoyi, malaman tafsiri, sai ka ji suna da zantuka iri daban-daban daban. Su kansu abin ya yi musu wahala malam. Ji ƙarfin zancen Ubangiji akan halarin manzan Allah. In aka je irin nan gun sai a ce an sallama maka ya Ubangiji. Ka faɗi abin da kake so kan bawanka mai girman daraja mai muƙami. Ma arsalnaka, ban aiko ka ba ya Rasulallah, illa rahmatan lil alamina. Kawai sai dan bayi su jingina da kai su azurta, sai dan bayi su ganka su kama shiga aljanna, bayi su karɓa daga gurinka su taka tudun mun tsira. To
قال أبو بكر محمد بن داهر.
Abubakar Muhammadu ɗan Ɗahiru ya ce,
زين الله تعالى سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بزينة الرحمة.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙawata shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da adan rahama. Shine rahama kenan. Sa da sayyidina Umar ya ce, ya Rasulallah, Allah bai ɗora maka wannan wahala ba, bai ɗora maka wannan aiki ba, ka rabar da buliyoyin dukiya yanzu, kuma wani ya zo ya ce ma bai samu ba, ka ce je ya ɗau bashi, za ka biya. Yayin Allah ya ɗora maka haka. Ya shugaba ya shiru, ya shiru, ya ƙi yin magana. Sai wani sahabi ya ce, a'a ya Rasulullahi, ba wani zancen ba za ka iya ba, ka ci gaba, duk wannan aikin kai Allah ya ɗorawa. Malam ba sai ga fuskarsa ta dawo kamar wata daren 14 ba. Yana cewa bi haza umirtu, wallahi da haka aka umarce ni, ba wani zancen wai ba zan iya ba, a'a zan iya wallahi, je ka labci bashinka.
Ka ci bashi, ni zan biya. Shine rahmatul alamin na mal rahmar bayi. Manzo Allah yana son wannan halitta. Dai masoyin annabi ne kai, ka dinga tausasa wa halitta. Kar ka yadda ka cuci bayin Allah, kar ka yadda ka cuci bayin Allah. Ko zaman unguwa ne ya haɗa ku da mutane, in ka san za ka yi abu ya cutar da su, ka yi a hankali, kar ka cuce su. Ballantana a ce kai mai mulki ne. Ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi bayin Allah su dinga samun kwanciyar hankali da kai. In ka bi hanyoyin da za ka tausasa musu, to wallahi matsayinka ƙaruwa yake a gurin shugaba, matsayinka ƙaruwa yake yi, za ka samu albarka, za ka samu kwanciyar hankali. Sa lokacin da aka kai Haruna Rashid wajen Foreli ɗan Iyal, kaga haka ya ce da shi, ce yanzu ni ban taɓa ganin abin tausayi ba kamar kai bawan Allah. Ce shine fa shugaban ƙasa, shine duk duniya yau a ƙasansa take. Yace tausayinsa nake ji. Yace yanzu kai ne ka yadda Allah ya tsaye da kai yi maka tambaya akan al'umma annabi? Ba taɓa ganin kowane mutum a duniya yana rayuwa ne don ya amfanar da kansa, shi kuma yana a rayuwa ne don ya amfanar da wani, don ya amfanar da bayi. Malam, sa gwargwadon irin wannan aikin da kake yi na amfanar da wani, to kai ma irin albarkar da zaka samu kenan.
فمن أصابه شيء من رحمتي فهو الناجي في الدارين من كل مكروه.
Wanda duk wani abu ya same shi daga rahaman manzon Allah, to wannan shine ya tsira fiddaraini a cikin duniya da lahira, min kulli makaruhin, daga dukkan abin ki. In dai ka bi ɗabi'an nan tasa, to za ka samu riba wacce ba ta da iyaka. Manzon Allah mai haƙuri ne, to kai ma ka dinga haƙuri, ka dinga haƙuri. Ko me aka yi maka, ka ce ka yi haƙuri, ka dinga haƙuri. Shehi nan a cikin falsafa haƙuri ya ce abin da muke buƙata a rubuta, in ka yadda to, in baka yadda ba ita yaƙi. Ce to a rubuta wannan shine abin da shugaba Muhammadu Rasulullah. Suka ce ai da mun yadda Rasulu ne kai, a zo a yi wannan rigima ma, to yi dai a goge Rasulu ɗin nan. Shugaba ya ce eh, a goge Rasulu ɗin ba ku. Duk mutanenka da suka zo gurinmu, ba ka da ikon ka zo ka ɗauke su ka mai da su wajenka. Yace na yadda. Duk mutanenmu da suka zo gurinka, za mu zo mu kwashe abin mu mai da su ko sun musulunta. Yace na yadda, hakan yayi daidai. Yau ina labarinsu yake? Ina wani asari na takun kafa da za a ce nan gurin wajen su Abu Jahil ne ya taka nan gun? Za a samu? Ba a samu ba. Allah ya shafe su min awwalihim ila akhirihim. Shi ku shugaba ya wanzu, ya tabbata. Kullum duniya majajjawa take da zancensa. Makiya suna cin, suna ta tanadi, suna ta tanadi, suna ta tanadi. Masoya suna ta kifuwa akan lamarinsa da addininsa da abin da ya zo da shi. Duk maudu'in duniya yau ga baki ɗayansa akan shugaba yake. Kaf duk duniya baki ɗaya, kowa mai jimirin cewa zai shirya wata hanya don ya shafi ambatansa ina nan yana yi, kuma ba zai iya komai ba. Kafiran duniya ba za su iya komai ba. Duk abin da mutum zai yi akan haƙƙin annabi, Allah ya fi ƙarfinsa. To saboda haka samuwarsa da ɗabi'o'insa da tadodinsa duka, in mutum ya bi su ya tsira. Yadda yake cin abinci, in ka bi irin wannan ka tsira. Yadda yake tafiya, in ka kwatanta ka tsira. Sai dai abubuwan da kuma aka ce to nan gurin an sa jan layi, shi kaɗai aka buɗe wa gate ɗin ya shiga, da ya shiga sai aka rufe ta. To da haka kaga baka da shiga nan gun. Ko za ka ce mata 10 za ka aura yau, wannan baka da iko. Ko za ka ce dan kaji an ce mai kyauta ne, ka tafi yanzu ka je a yi withdrawing ɗin kuɗinka na banki duk ka rabar da su, ka iya? To shi kullum a haka yake, kullum sai ya yi withdrawing ɗin duk kuɗinsa ya rabar da su, ya zo gida ya kwanciyarsa, sai ya ce ma alana istirahatu, eh, har na ji daɗi a jikina. To ka rabar da naka ka ji, za ka ji daɗin a jikinka ko ba za ka ji ba? Ba za ka ji daɗin ba. Nan gurin shi kaɗai ne a ciki.
Shi kaɗai ne a ciki, saboda shi ne aka ce alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Ne dukkanin bukatun duniya Allah ya yi hasarinsu a cikin nan ukun, ya tura wa manzan Allah su gaba ɗaya. Arziki yana gurinsa sallallahu alaihi wasallam. To.
والواصل فيهما إلى كل محبوب.
Dukkanin wanda ya so manzan Allah, rahamarsa ta shafe shi, to shine mai saduwa zuwa dukkan abin da yake so.
ألا ترى أن الله تعالى يقول: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Yanzu wai baka ga cewa Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina? Allah ne ya faɗa, ya ce ban aiko ka ba ya Rasulullah sai dan ka zama rahama ne kai ga talikai baki ɗaya.
فكانت حياته رحمة ومماته رحمة.
Sai ya zama rayuwarsa rahama ce tsantsa, to wafatinsa ma rahama ce tsantsa. Duk biyun. Da wasu suna lekowa suna cewa wai ku ce ranar maulidinsa wai murna kuke yi. To ai a wannan ranar kuma i wafati, ita ma bakin ciki kuke yi? Muka ce ba wani bakin ciki, nan ma dai murnan muke yi. Eh, tunda yana cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Wannan ku dan ba ku san shugaba ba ne kawai. Kuke wani zance kala kala wanda in kun zo sai ku ji kwakwalwar ku ta daki bango malam. Ba ku gane shi ba, ku san shi ba. Ranar zuwansa duniya alkhairi ne, ranar wafatinsa ma alkhairi ne. Duk shi komai nasa alheri ne, komai nasa alheri ne. Shi ne wanda tun daga kansa har ƙarƙashin ƙafarsa alheri ne. Babu sofanan ɗigon baƙi ko ƙwallo ɗaya kamar ƙwayar zarra babu. Baki ɗayan shugaba alheri ne. Shi ne wannan mazharin da Allah ya ajiye wa duniya malam, wanda Allah bai taɓa yin wa wani bawa haka ba. Ƙwarai. A ce ranar alƙiyama Ubangiji ya ce da Annabi Isa, a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini? Kai kace a ce kai Allah ne? Yace subhanak.
الله.
Sai tsarki ya tabbata gare ka. Yace in kuntu qultuhu faqad alimta. In na faɗa ma ka sani, in ban faɗa ba ma ka sani. Shi ko shugaba fa malam, ce ake wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ce ake wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Malam, a filin kiyama fa al-maqamul mahmud zai hau. Da za mu zo kan bayanin fasali guda ne akan al-maqamul mahmud ɗin nan malam. Har aka gama Alƙali Iyad ya ce an rasa zakakurin wanda zai ce al-maqamul mahmud ɗin ma ga iyakacinsa. Kowanne dai na faɗi iya abin da Allah ya haska masa. Shi yasa tun a wancan lokacin wa'annan munafukan na zamaninsa suke cewa anya ku nan gaba shugaba ba ma cewa zai a dinga bauta masa ba. Sun ji kwararar sirrin Allah malam a kansa. Yau in ya ce kaza, gobe i ce kaza, gobe in ya ce kaza, ce kaza. An saukar da aya, suka je suka ce to muna jin fa nan gaba shi za mu dinga bautawa. Ayoyin nan fa firgita mu suke yi. Allah ya ce tun yana cewa wa'di'ullaha wadi'ur rasula, suna cewa kai yanzu fa ka ji fa yadda Allah ya ce, sai gashi ma ya daina man yudi'ir rasula, ya ce sai ma a juya maganan ma ta dawo, ku fara bin sa tukunna, ni in kun bi shi ma kun bi ni gaba da. Can kuma aka ce ma wadi'ur rasula, to ina Allahun kuma ce yau kuma an shafa ma sunan ma wanda ake bauta, ce ya ce a bi shi ma a ba annabi kurum ya ma yi shiru, ba ma ce ma a bi shi ba shi. To kaji fa. To haka munafukai suka dinga gigita, kuma kullun kinsa ne yake karuwa a zuciyarsu. Allah kiyaye mu. To mu je.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
حياتي خير لكم ومماتي خير لكم.
Rayuwa ta alheri ce a gare ku, wafati na ma alkhairi ne a gare ku.
وكما قال عليه الصلاة والسلام.
Kuma kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إذا أراد الله رحمة بأمة.
Idan Allah yana nufin rahama ga wata al'umma,
قبض نبيها قبلها.
To sai ya karɓi annabinta ya yi wafati kafin ga baki ɗayan al'ummar su hallara.
فجعله لها فرطا وسلفا.
Sai isa su ya sa shi annabin ya zama mai kamun gida a gare su, ya zama kuma wani ajiya ce da za su samu gurin Allah, ya zama musu alkhairi. To wannan shine shugaba alaihi salatu wassalam.
وقال السمرقندي.
A cikon wani hadisin kuma aka ce in Allah yana nufin sharri da al'umma, to ba zai yadda annabinsu ya mutu ba. Sai annabin yana nan a gabansa, a gabansa Allah zai kace-kace da su. Kaga duk haka galibin annabawa. Kaga annabi Nuhu da ya ce ya gaji da mutanen nan, a ce aka yi kera jirgin ruwa. Ko? Ya kera jirgin ruwa kuma aka ce shiga jirgi, wayanda suka bi ka duka hahaɗa su ku shiga. A gabansa aka shafe mutanen duniya kam. Allah kuma da aka fito ya ce ko to ka ci gaba da rayuwarka. To wannan an nufe su da sharri kenan. Mutanen Lut kaga abin da aka yi musu kenan. Aka hallakar da su, ana cewa da annabinsu ku fita da asusu ba, kar wanda iwaiwaya, ku fita. To haka ne shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah yana nufin alheri da al'ummarsa, sai ya zama wafatinsa ma aiki ya tafiye mana. Ya ce kamun gida share muku hanya na tafi na yi. Sallallahu alaihi wasallam.
وقال السمرقندي.
A Samar Kandiyu ya ce,
رحمة للعالمين.
Ubangiji da ice wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina.
يعني للجن والإنس.
Yace abinda ake nufi, in ji al-Imam Samarkandi, sai ya ce ni abinda na fahimta alamina ɗin nan mutane da aljanu ake nufi. To.
نعم، وقيل لجميع الخلق.
Wasu malaman suka ce haba al-Imam Samarkandi, alamina fa Allah ya ce, yanzu da Ubangiji ya ce alhamdulillah rabbil alamina, ubangijin mutane da aljanu kenan kurun? To ba haka bane. Sai aka ce wakila li jami'il khalqi, aka ce ai duk halitta, duk halitta, da mai rai da mara rai, da sandararre da mai motsi, manzan Allah rahama Allah ne zuwa gare shi.
للمؤمن رحمة بالهداية.
To sai aka dan kawo dan misali wanda zai iya dan dai iya kamawa. Aka ce shi manzan Allah rahama ne ga mumuni saboda ta hannun annabi ya karɓi shari'a.
ورحمة للمنافق بالأمان من القتل.
Shi manzan Allah kuma rahama ne ga munafukai saboda sun samu aminci ba za a kashe su ba.
ورحمة للكافر بتأخير العذاب.
Kuma manzan Allah rahama ne ga kafirai bi tahirul azabi saboda an jinkirta azaba, ba za a yi musu azaba a nan duniya ba.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Ibn Abbasin Allah ya ƙara yadda a gare su ya ce,
هو رحمة للمؤمنين والكافرين.
Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne shi ga mumunai da kuma kafirai.
إذ عوفوا مما أصاب غيرهم من الأمم المكذبة.
Domin an musu rangwame, ba a jefa musu irin abin da ya samu al'ummatan da suka gabata ba. Wannan fa malam tun farko farko ne aka faɗi wannan. Yanzu yau labarin alamina ai abin ya wuce nan gurin. Wane mutum malam? Ai an san awalimu yau. An san awalimu. An san halittu. An san irin kunzumin tawagar halittu. Ana lissafin mutum da aljamma? Ina malam. Ba a misalin wannan yanzu. Yanzu duniyan nan tamu ba an yi bincikenta ba, an ga yadda take, sannan kuma an gano duniyoyi, an gano majarratu da Ubangiji ya yi. Majarratu su ne galaxy kenan. Allah ya haɗa kunzumin wasu duniyoyi a wata unguwa guda ɗaya. Wannan unguwarsu ce, su kaɗai suke yawo a gurin. Idan ita tamu duniyar an ce a cikin tawagar unguwar da take su biliyan 400 ne. Ita wannan duniyar tamu, tawagar duniyoyin da suke a cakuɗe da ita, Su biliyan biliyan 400 ne. To wai unguwa ɗaya fa kenan. To sai ga wata can unguwa kuma, su ma an tara waɗansu duniyoyin, su ma ba a san ko su biliyan nawa ba ne. Can ma sai aka kuma tara waɗansu ungoyin, su ma ba a san ko nawa ba ne. To wannan tawaga tawaga ta wato galaxy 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 na Ubangiji, an ce an tabbatar da akwai kamar tiriliyan 10. Tiriliyan 10. Irin duniyan mu fa a ce ga guda biliyan 400, unguwa ɗaya kenan. To irin waɗannan akwai kamar tiriliyan 10. To duk da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, su ake magana wayannan.
الله أكبر.
Annabi rahamarsu ne, da ba zai gani ba. Ina malam, kai dai ita masalati, kakka gajiya, kakka gajiya. Eh, ka ƙara himma, kai tai masa salati lailan wani hara. Allah ne ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, yi masalati, san sai ya sauka a zuciyarka. Ubangiji ya sa wato a share maka duk wata dauɗa a zuciyarka ta gaba da ƙiyayya da ganin jin ni wani ne da kowane irin abu ma Allah zai ɗauke ma shi a zuciyarka. In ka so wannan annabi ka dinga yi masa salati, to shikenan magana ta ƙare. Wannan maganar da Ubangiji ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, to wato nisanta ina da yawa, fahimtar ta ina da yawa. To.
نعم. وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام.
An akaito ga mala'ika cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga mala'ika Jibrilu alaihi salam.
هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟
Kaga ana ishara cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina ba maganan mutum da aljan kawai ake ba. Yanzu gashi ma an tambayi mala'ika Jibrilu da Allah ya ce ni rahama kauni ne, to kai ka samu wani abu a ciki? Ka samu wani abu a cikin rahamaniyata? Wani ɗigo ka samu a matsayinka na shugaban mala'iku gaba ɗaya?
قال نعم.
Yake na samu wani abu ƙwarai.
كنت أخشى العاقبة.
Yace ni tsoro kawai nake ji a wannan lamari da Allah ya ajiye ni, ina lamari na zai tike, me ya ƙarshe na, zan cika da kyau ko ba zan cika da kyau ba?
فأمنت لثناء الله عز وجل علي بقوله.
To ya ce sai na samu aminci saboda kirarin da Allah yi a gare ni da faɗinsa da i gaya min saboda yi maka hidima, kullum ya aike ni gurinka, kullum ya aike ni gurinka in je in kai ma saƙo. To tukwicin da na samu na zuwa gurin nan naka, to shine wannan lambobin girma da Allah ya bani. To da haka cikin rahamarka na samu wannan.
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Kaji fa. Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karimin zi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Allah, malaika Jibril ya ce tunda Ubangiji ya gaya min waɗannan sai na aminta kuma ta dalilin albarkarka ya Rasulallah, ta albarkacinka ya Rasulallah. Yanzu Ubangiji ba ya ajiye ka'idar a duniya cewa wani sai da wani, ba wanda zai zama wani shi kadai bai isa ba. To sayyidul wujudi shine shugaban wannan da'ira kuma. Duk wanda kaga ya zama wani, jingina ida annabi, jingina ida annabi. Famali ya gairul Mustafa al-Badr ma'arabu wa fi ja'izatil gairi maliya margabu. Ce ni in dai wani ne yake ba da kyauta ba ruwana da ita, na sama wa kai na lafiya. Yace ni kyauta annabi nake so sallallahu alaihi wasallama. To malaika Jibril kaji sallamar da aka yi masa saboda hidimar annabi da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin. Shi rasulin ɗin nan fa malaika Jibril ne a wannan fasarar.
نعم.
Karimin kuma mai girman daraja malaika Jibril ne.
نعم.
Ziquwatin, saboda alfarma annabi aka ce masa ziquwatin. Inda zal arshi makin, kuma mai matabbaciyar daraja a gurin Allah. Mutsa'in, kuma abin bi ne samma a cananka. Aminin, kuma amintacce ne, Allah ba zai masa komai ba har abada. Yake albarkarka na samu wannan ya Rasulallah. To idan malaika Jibrilu ne rasulin, aminin, karim, shine ziquwatin inda zal arshi makinin muda'in samma amin, ta dalilin hidima annabi ya samu wannan, to shi kuma shugaba ya yake? Kaga ai carbinka ya tsinke a nan ko? Eh, lissafinka ya hautsi ne a nan. Wallahi kowaye kai ba za ka gane komai ba. To mu je.
وروي عن جعفر بن محمد الصادق.
An ruwaito daga Sayyidina Ja'far Sadiqu.
في قوله تعالى.
A cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Eh, da Allah ya ce aminci ya tabbata gare ka daga ma'abota dama.
أي بك.
Ai da kai ne.
إنما وقعت سلامته من أجل كرامة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Eh, da aka tambaye shi me fassarar fasalamun laka min ashabul yamin, sai Jafaru Sadiku ya ce fassarar ta shine laka ɗin nan ma'anar ta bika ake nufi. Allah ya ce da manzon Allah duk wani wanda yake daga cikin ashabul yamini, dama a lahira daga ashabul shimali ai sai ashabul yamini, daga ashabul yamini sai ashabul shimali, su biyu ne kawai. In ashabul shimali yan wuta kenan, amma ashabul yamini yan aljanna kenan. Sai Allah ya ce da manzo Allah fa salamun laka min ashabil yamin. Da kaga yan ashabul yamini sun samu kuɓuta sun shiga aljanna, ba dan kowa suka shiga ba, saboda kai ne, saboda kai ne ya Rasulullah.
وقال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce
الله نور السماوات والأرض. الآية.
Allah to yanzu ga aya ta uku kuma. Alƙali ya ce bayan faɗin Allah laqad ja'akum rasulun, bayan faɗin Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, to ga aya ta uku, Allahu nuru samawati wal ard. Imanan bayanin shugaban ne. To mu je.
قال كعب الأحبار.
Ka'abul Ahbari ya ce
وابن جبير.
Da Ibnu Jubairin.
المراد بالنور الثاني هنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Da Ubangiji madaukakin sarki ya ce Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi.
نعم.
To shine an-nuru sani.
نعم نعم.
To da Allah ya ce masalu nurihi, ina nufin nurihi ɗin nan manzon Allah ne, shine nurihi.
وقوله تعالى مثل نوره أي نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ai da Allah ya ce masalu nurihi, kamar misalin hasken ubangijin, ai ana nufin nuru sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hasken shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وقال سهل بن عبد الله.
Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce abin da ake nufi da fassara Allahu nuru samawati wal ardi,
المعنى الله هادي أهل السماوات والأرض.
Allah shine wanda yake shiryar da mazuwa sammai da ƙasai.
ثم قال.
Sannan sai ya ce
مثل نور سيدنا محمد.
Da ya ce masalin nurihi, misalin hasken annabi Muhammadu.
إذ كان مستودعا في الأصلاب.
Yayin da ya kasance abin ajiyewa a cikin tsatso-tsatso na mazaje.
كمشكاة صفتها كذا.
Da Allah ya ce lokacin da hasken shugaba aka yi nufin zai taho duniya, to ya an sa shi a tsatson annabi Adamu. To sai Allah ya ce masallu nurihi kamishkatin, ma'ana misalin hasken manzan Allah lokacin da aka saka shi a tsatso-tsatso na mazaje wanda zai fito izuwa gare, zai fito izuwa ga mutane a duniya, sai Allah ya ce kamishkatin, kaman alkuki ne, fiha misbahun, da aka sa masa fitila. Kaji fa. Allah yana so ya nuna wa mutane cewa yadda aka saka hasken manzan Allah a cikin tsatsan mutanen da zai fito duniya, Ba wai kamar irin yadda ake sa ɗan adam ba ne a cikin tsatsan wani babansa ko wani kakansa, shi kansa bai san me ake ciki ba, bai san a'a. Yanzu ka ɗauko fitila mai tsananin haske irin security light ɗin nan, ka saka ta a cikin wato wani ɗaki haka ko a cikin wani ƙaramin guri haka, ka kunna haskenta, ya za ka gani? Ba sai ka daina ganin abun ba, sai hasken kurin. Eh, to haka Allah ya ce lokacin da na sa manzan Allah, wato kaman wani irin alkuki ne. Amma yanzu mutane ba su san alkuki ba, galibi mutanen da su suka san shi. Yadda kuma ana fassarar nan fa shi ma fa dan a kama ne, a samu makamai yadda za a fassara. Dama da irin waɗannan abubuwan da itatuwa da ƙwayoyi na abinci, galibi malaman fassara suna ɗauko wata ma'ana ce ta kusa yadda mutane za su kama. To malamanmu nan, Allah saka musu alkhairi, zai suka yi amfani da kalmar alkuki. Kaga alkuki a duk gidajen masarauta da gidajen mu gine-ginen gargajiya a da, da daddare in an kunna fitilar kwai, to a alkuki ake ajiye ta. Zaka ga an daina yin sa, babu shi yanzu, babu shi. Nan gurin ake sa fitila, in haske zaka ga ta haske ɗakin. To saboda haka kuma an kange shi, iska ba ta kaɗe shi ba ko, sai ya zama alkoki wani ɗan sukullufin loko ne haka. To shi haske da'iman yake yi wannan. To sai Allah ya ce kamar misalin sanda shugaba zai taho duniya, wanda duk ya shiga cikinsa, wannan hasken nuraniyar manzo Allah ce take baibaye shi, ba ma a ganin shi wannan ɗin ne, sai wani haske ne kawai yasa duk mutumin da hasken annabi ya shiga jikinsa, to a faɗin duniyar Allah a lokacin babu kamarsa, babu kamarsa ko ɗaya. Shi ne aka ba da misali da Annabi Ibrahim da Annabi Ismaila. Sanda haske ya shiga jikin Annabi Ibrahim, da aka zo za a wurga shi a majajjawa, to nuru sayyidul wujud yana jikinsa. Aka ce, "Kana da buƙata?" In ji mala'ika. Ya ce, "Amma ilaika fala." Ya ce, "Bukatu akwai su, amma na ce ina da buƙata a gunka ne?" Saboda wannan kamishkatin din da Allah ya faɗa yanzu a lokacin shine alkukin da aka sa hasken annabi a ciki. To shi kuma hasken annabi rinjayar abu yake yi. Shikenan sai ya ce, "Ina da buƙata, amma in a gurinka ne kai mala'ika Jibrilu, ban na buƙata komai." Gashi kuma sauran 'yan sakunkuna a wurga shi cikin wannan wuta mai bala'in tashin hankali. Ki ba ka da buƙata? Yake, "Ƙwarai ko, wanda a gunka ne ban da buƙata." Saboda sayyidul arifi ne yana cikin jikinsa. To saboda haka can ana nan ana nan, sai kuma haske ya fita daga jikin Annabi Ibrahim, sai ya koma jikin Annabi Ismaila. To shikenan, dan Allah ya nuna misali, sai aka a mafarki aka ce da Annabi Ibrahim, "Ka yanka Ismaila." To ba hasken a jikinsa. Da hasken yana nan, ba sai ya gaya wa Ismaila ba, yanka shi zai yi. Ya kuma ya ce, "Inni ara fil manami anni azbahuka." Shine masallu nurihi kamishkatin din fiha misbahun. Misbahu din shine annabi, shine sayyidul wujud.
صلى الله وأراد بالمصباح قلبه والزجاجة صدره.
Ana nufin misbahu, fitilan nan, ƙirjin manzan Allah, zuciyarsa. Wazzujajatu, gilas ɗin kuma ƙirjin shugaba ne. Duk da kamishkatin fiha misbahun, almisbahu fi zujajatin, zujajatu ɗin hasken ƙirjin manzan Allah shine zujajatu ɗin, shine gilas ɗin, in ji Allah. Ita ce alam na sharaha laka sadrak, na fa yalwata ƙirjin nan fa. Allahu akbar.
أي كأنه كوكب دري.
Ai ka ce shi ƙirjin na shugaba kamar wani tauraro ne mai bubbugar da haske.
لما فيه من الإيمان والحكمة.
Saboda abin da yake cikin ƙirjin manzon Allah na daga imani da kuma hikima.
يوقد من شجرة مباركة.
Da ake kunna shi daga wata bishiya mai tsananin albarka.
أي من نور إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
Ai daga hasken wato Annabi Ibrahim, wato kusa yake ya kama borun haske ko ba a ƙyatta masa ashana ba.
Ita wannan bishiyar kyalkyali haskenta manta yake yi kurum.
أي تكاد نبوة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تبين للناس قبل كلامه.
Wannan bawan Allah mai fassara ayan nan yace ai ma'anar ya kadu zaituha, zaituha din annabtan manzan Allah ce. Yudhi'u, yace annabtan manzan Allah ta kusanta ta bayyana ga mutane kafin ya magana. Yi ba sai ya magana ba, yana yin tarbiyya ma da zatin jikinsa. Da ka gan shi sai ka ji imani. To ba ma zatin jikinsa ba, yanzu ka je Madina ka ji, wallahi sai ka ji imaninka ya ƙaru. Sai ka ji imani a zuciyarka, sai ka ji ka ƙara kusanci da Ubangiji. Ko a shararin mutum ne lalatacce, in ya je Madina sai ka ga yayi shiru, sai kuma ka ga imani, sai ka ga nutsuwa. Haka yake.
كهذا الزيت.
Kamar wannan mai na wannan bishiya.
وقد قيل في هذه الآية غير هذا والله أعلم.
To a cikin ayan nan an faɗi wani karatun kuma da ba wannan ba. Allah kaɗai shi ya san. Kaji shi ya ce Allah wallahu a'lamu. Allah kai kaɗai ka san me kake nufi da wannan aya. Isa Qur'ani akwai nan ne sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa. Allah ƙara mana imani da shi. Allah ya amfane mu da abin da muke karanta wannan. Allah ya sa wannan abubuwa ya zauna a zuciyarmu. Allah ya taimake mu. Yahi Rasulillahi. Ƙasanmu da garinmu duka Allah ya amintar da mu. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar kuma Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka ɗauke mana dukkan tashe-tashen hankula. Wannan gari namu Allah ya ƙara amintar da shi. Allah ka amintar da garuruwan musulmi baki ɗaya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.